Bayan kakakin majalisar dokoki na ƙasar Iran ya yi bayani mai tsayi akan a wannan karan idan Jamhuriyar Musulunci ta shiga yaƙi da maƙiya, to za ta yi musu duka, duka sosai, dukan kuma da za su yi musu wanda mutane za su yi mamaki, mamaki sosai fiye da wanda aka yi a baya. To bayan ya gama wannan bayanin nashi kuma ya ce yaƙin in aka shiga faɗa da maƙiya, abin zai ɗauki tsayi kuma babu wanda zai taka musu birki sai sun tabbatar sun raunana maƙiya. To kuma sai muka ji Benjamin Netanyahu shi ma ya fito yana gargaɗi, yawwa, yana jaddada gargaɗinsa ga Jamhuriyar Musulunci, yana faɗin cewa kar fa ta kuskura ta kai musu hari. Idan fa Jamhuriyar Musulunci ta kuskura ta kai wa Isra'ila hari, to za ta yi mata rauni, raunin da ba zai warke a gare su ba, ko kuma za ta yi mata abin da ba su taɓa mantawa da Isra'ila ba. Benjamin Netanyahu ne da kansa yau kuma yake gargaɗin cewa kar a kai masa hari, sakamakon Iran ce mai cewa idan aka kawo mata hari za ta mai da martani. To yau kuma Isra'ila ce Benjamin yake faɗin cewa idan fa aka kai masa hari zai mai da mummunan martani, martanin da ba za a manta da shi ba. To haka al'amari yake juyawa. Yau Isra'ila su ne suke faɗin cewa kar fa a kuskura a kai masa hari, kar a kuskura a kai masa hari. To wannan shine abin da yake faruwa a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine abin da rahoton ya ƙunsa. Assalamu alaikum, barka da yau.